Wannan ma'ana a yi wani draft a rubuce.
Da kyau.
A aika garuruka.
Da kyau.
Da majalisun da ake zaton za su iya bamu goyon baya.
Da kyau.
Ko ba za su bamu ba. Da dalilai. Ba mamaki mu samu yadda muke so ta wannan ɓangaren.
Allah.
Misali, kamar Kano, muna da kwamiti na shura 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 da yawa. Muna da zauren sulhu da yawa.
Na'am.
Kusan kowace unguwa akwai zauren sulhu ba ƙasa da biyar ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawan ne dai kila zai iya zama illa.
Ƙwarai. Na'am.
Na'am.
To shine nake tunanin idan kamar yanzu alal ga misali kamar yadda nace Kano, idan an yi draft ɗin, a aika ma abin nan shugaban 'yan Hisba na Kano. Shi kuma a bi shi ya taimaka, shi kuma ya rubuta ko ya kira 'yan kwamiti ko da mutum ɗaya ne daga kowane zauren sulhu na Kano na unguwanni. Ya zauna da su ya saida musu wannan idea ɗin. Na san wannan Kano kenan.
Da kyau.
Ba mamaki a Kaduna, Zaria ba za ka rasa mutum ɗaya biyu da za ka sa a gaba su yi wannan ba.
Na'am.
Ba mamaki a Yobe, ba mamaki a Maiduguri, a jihohin nan na Arewa. Idan har muka samu wannan ɗin ya tabbata, to zai iya fantsama ya shiga ƙasar gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kuma na ganin za a sami yadda ake so.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai shawara ce, ban san yadda za ka ɗauki abu ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Lallai draft an fara aiki a kansa. Zan iya cewa an yi muswaddan sama kuma a wanda suka yi aikin suna nan da niyyan za su gayyace mu mu zauna tare mu bitan shi. Shugabanci ni ba zan yi ba. In da ma ni za a ce ina da haƙƙi in ba da shawarar shugaba, sai in ce kai mai magana na maka mubaya'a ka zama shugaba, kuma ni wallahi zan zama memba mai biyayya insha Allah. Ni ba zan yi shugabanta ba, amma zan zama memba a cikin wannan abin. Kuma in Allah da zan zama mai biyayya, kuma kana da vote ɗina, ka sami ƙuri'a ɗaya already na mai goyon bayan ya shugabanta, ka shugabanta. A wannan kenan. Kuma alhamdulillahi shugabanmu da muka zauna tare da shi a karatunmu na ƙarshe, daga ranar ba mu ƙara zama ba, da kansa ya yi aikin wannan draft. Kuma abin sha'awa, dama kamar yadda ka faɗi yanzu ka ce Kano suna da zaurukan sulhu, suna da kaza, abubuwan da za a ɗan ƙara da za mu iya ma ɗan ƙarawa akan abin da akwai shi a garuruwa da dama ba yawa, abu kaɗan ne, wasu ma suna fiye da abin da mu muke tunani ɗin. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yanzu misali kamar Katsina, gwamnatinsu kamar arashi ake cewa ko coincidence, gwamnatinsu muna wannan tunanin, su ma suna can suna aiwatar da abu makamancin haka. Tsarin kamar sun ga abin da duk muke faɗi, ko mu kamar mun ga abin da suke tsarawa. Bambanci kawai su da sunan gwamnati suke yi, ni kuma a ra'ayina ban yadda gwamnati ta shigo ba. Bari in gaya maka dalili na ɗaya. Ka san kamar yadda nake cewa malamai kar su shiga siyasa ba a ganewa. Bari in faɗa maka dalili na ɗaya na ban yadda gwamnati ta shigo ba. Idan gwamnatin da ke mulki ta APC ce, sai ta shigo ta sa hannu cikin tsara wannan abin. Idan za a yi zaɓe, automatically wannan majalisun sun koma wasu tools na campaign, ko sun ƙi ko sun so, na gwamnati mai ci, ko tana daidai ko ba ta daidai. Mu kuma muna son su zama sun girmi gwamnati ne wannan majalisun. Su ne za su riƙa cewa wane ye mana daidai a zaɓe shi, wane bai mana daidai ba 'yan unguwanmu kar ku zaɓe shi, ga kuma dalilanmu. Ya yi mana abin da muke so muna so, bai mana abin da muke so ba ba mu so. Amma in suka zama gwamnati ce za ta zaɓi waɗanda suke so, sannan kuma ita gwamnati ba wai muna sukan gwamnati ba ne, amma dai kai ka san gwamnati tana da ma'aunanta, bambanci da ma'aunai na mujtama. Ko? Tana da ma'aunanta, tana da irin mutanenta wanda suka bata gudunmuwa wajen campaign. Definitely in ta zo za ta yi majalisun unguwanni, su za ta sa a gaba. Wanda bai bada gudunmuwa ba ko ya zaɓi wata fati daban, ba za a yi da shi ba, sai dai ya hango daga nesa.
Ko ba haka ba? To ire-iren waɗannan abubuwan mu muke gudu, muke ganin bai kamata ya zama gwamnati ce ta jagoranta ba. Ita ma gwamnati ta shigo a matsayin stakeholder. Amma ba ita za ta shirya, ta aiwatar, ta kula da gudanarwa da budget da komai na waɗannan majalisu, a'a, su zama independent daga gwamnati. Maganan cewan a bi gari gari, ina shirye, ina shirye kuma in Allah ya da duk in za a tafi, in dai dalilin da zai hana bai fi ƙarfi na ba, zan tafi tare da ku. Insha Allah ina ciki, amma dai ni bana so in zama a sa ni a gaba cikin irin wannan. Dan dalilai wasu wanda suke personal ne, wasu kuma wanda za a iya fahimta. Ma mutanenmu sun iya saurin labeling, sun iya saurin su ma abu, ka san kwakwalenmu takurarru ne, saboda haka muna kallon abu daga ma'aunai takurarru. To mutanenmu sun iya nan da nan sai su ce wannan na wasu 'yan wani abu ne, 'yan wasu sashin al'umma ne, shikenan 'yan wani sashi ma sai su fara tunanin yin nasu. To amma in ya zama wato wanda aka sa a gaba bai keɓantu da wani ɓangare na al'umma ba, to ƙila zai fi sauƙin ya iya jagorantar abu kuma a iya samun nasara. Duk da muna iya ƙoƙari mu zama mu ma wato hammin musulunci yana gaban kowane hammi a gabanmu. Muna fatan Allah ya datar da mu akan haka.
Assalamu alaikum.
Na'am, ranke da.
Kuma ko da yake tambaya ta kafin haka akwai ƙari kuma, in wata gwamnati ta zo kuma sai ta rusa ta sa ita ma nata kuma.
Sosai, in wata gwamnati ta zo ita ma wanda ba ta saba da wancan, to suke rusa sarakuna. Yan sarakuna da limamai da sauransu duk ba suna cikin garari ba. Da wata sabuwar gwamnati ta zo wacce take ganin wancan sarkin, duk da ba mu goyon bayan sarakuna suna shiga cikin harkan siyasa, musamman kai tsaye a zaɓi wani ko kar a zaɓi wani. To amma ta zo, to amma abin da zai sa yasa zai zama ma sarki dole, ai sarkin ƙarƙashin gwamnan yake. So gwamnan da ke ci zai tilasta sarkin ya masa kamfen. Sannan kuma aka yi kamfen, in wata gwamnati daban ta hamɓarar da wannan, shi kuma sarki ya shiga garari. In bai hankali ba, ko dai ya zama mare alƙibla, ko ya zama yana ta faɗa da gwamnati sabuwa da aka kafa. Don haka shi yasa muke son sarakuna su nisanta. Misali zan baku me yasa nake cewa malami kada ya shiga siyasa. Shin wajibin malami ne ya faɗi gaskiya a koda yaushe? Shin malami zai iya faɗin gaskiyan da yake ba maslahan fatin shi ba? In ya hau duro zai campaign, zai iya cewa eh, mun yadda fatin da ta gabata ta fi mu gaskiya waje kaza da kaza, ko ta yi kaza da kaza da ba mu yi. Ko wajibinsa ne ya condemning ɗaya fatin, ya ƙarfe fatinsa? Shin wannan ya dace da malami saboda Allah? Wai in an ce kar malami ya shiga siyasa, sai mutane su fara kawo misalai da magabata, Sayyidina Abubakar da Umar. Kai kana ganin wannan jagwalgwalan Sayyidina Abubakar da Umar suka yi? Yawancin ko masu faɗin wannan, in ka tambaye su me hukuncin demokradiyya ma, za su ce maka haramun ne ko lalura. Yawancinsu. Sai kuma an magana, sai mu da ma siyasar da muke nufi, ai wannan ta demokradiyyar muke nufi. Ba mu nufin siyasan gudanar da al'umma. Sai mutum ya tsalle daga almafhumin shar'i zuwa almafhumin lugawi lokacin da yake son abu ya masa maslaha, ya hidimta wa maslahansa. Ai ba haka ba ne abin. Lallai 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 abin da muke nufi kenan. To kaga wannan ma dalili ne kamar abin da yanzu barista ya faɗi. Don haka muna fatan irin wannan zauruka na unguwanni su zama ba su da alaƙa kai tsaye da gwamnatoci da siyasa. Ya zama al'umma ce za ta kafa abinta kuma za ta bibiya abinta. Kuma abin ya wuce da yawa daga tasawur ɗin mutane. Wani ya kira ni, kila ma yana nan a nan yanzu, yana ta murna sun kafa nasu har sun fara tara kuɗi. Maganar ba ta tara kuɗi ba ce. Ba ta tara kuɗi ba ne, ta girmi maganan wani tara kuɗi, wani kaza da sauransu. Mutanenmu suna da saurin tunanin komai ba zai yi ba sai da kuɗi, da an taru a fara tunanin kuɗi. Ya kamata mu girmi wannan tunanin. Mu koma tunanin yin abin da ake yi da kuɗi. Kuɗi wasila ce kawai. Wasila ce, wato means zuwa wata gaya. Za ka iya isa zuwa ga wannan gayan ta hanya 10, ba hanyar kuɗi ba. Zato muke yi sai da kuɗi. Kuɗi sau da yawa ya fi zama dalilin rusawa akan dalilin haɗawa. Sau da yawa ya fi zama dalilin rabawa akan dalilin haɗawa.
Muna taro da 'yan Qafilatul Mahabba kwanakin nan. Daga cikin abin da na so faɗa musu na ban iya faɗi da hikimar, ban sami hikimar, suna maganan kuɗi kuɗi, ban sami hikimar da zan iya faɗa musu ba. Da a ce budget ake basu duk shekara, a ce ga budget ɗinku naira biliyan 1 ko miliyan 100 ko 500, ku je ku yi aikin da suke yi yanzu ba ko kobo, wallahi da bai yiwu. Da in wani ya taso daga wata hanya mai ya ƙare masa a mota, zai tsaya ne ya ce sai an turo kuɗin mai zai ƙara so ya zo taro. In ya zo taro ba a bashi hotel ba, zai ce ba zai zauna ba, saboda ai akwai budget ɗin wannan abin. Idan amma da yake daga jikinsu suke yi, da ransu da himmansu, sai abin na yuyuwa. Amma duk abin da ka fara tunanin kuɗi kuɗi kuɗi, to ba dole ya tafi ba. Don haka wannan zaurukan mu ba abin da muke nufi su tara kuɗi su gina kaza su gina kaza, duk ba abin da muke nufi ba kenan. Ai abin da ma yake haƙƙinsu a hannun gwamnati da sauran mu'assasat shi kaɗai ya iso gare su ba ƙaramin abu ba ne. In kana da irin waɗannan jagororin za su iya jawo wa unguwan ci gaba ba kaɗan ba. Ba su buƙatan sai sun tara kuɗi daga aljihunsu sun yi. In an kai kuma sun kai lokacin da ko suna da halin da za su iya wannan, Allah ya saka da alkhairi ya yi albarka. Da haka dai lallai maganan zaurukan nan za mu ci gaba da tisa shi, kuma za mu ci gaba da aiki, ba wai kawai magana ba. Za mu ci gaba da aiki tare in Allah ya yarda domin ganin tabbatansa. Kamar yadda na ce yanzu Alhaji Muhammad ya yi maganar samar da daftari da sauransu ko draft, in Allah ya yarda kamar yadda na ce an riga ma an fara wannan aikin, kuma da mun tashi taro zan tura masa, kuma ina roƙon ya shiga gaba cikin tabbatar da an zauna an yi kaman zaman bita na wannan draft ɗin, ya zama ya ake cewa working document, abin da za a iya aiki a kansa, sannan daga nan kuma a gaya za a yi a aiwatar da shi a mabambantan wurare. Wannan layin ku ne. Yanzu kai ka yi aiki har ka kai matsayin director a civil service, ba abin da zai ɓuyan maka. Da yawa daga cikin ku haka ne, wasu permanent secretaries ne da sauransu, sun yi ritaya, suna da ilimi mai yawa. To irin ku ya kamata ku jagoranci wannan, ba ni da kawai daraba zaidun amran da farillan alola da sallah na iya ba. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Akara kula ita tambayar da nake faman faɗa, ga ana maganan batun riba, to wani ne ya tambaye ni ɗazun nan, ce an tattara akwai bankun account ɗinsa da yawa suna tattara kuɗin riba a account ɗinsa. To da ya zo kwanakin nan ya ji labarin ana iya amfani da kuɗin riba don wani wata hanya ko da ba ta addini ba, yin taimakon wani gaji wasu gajiyayyu da sauransu. To akwai taimako da yawa wasu mutane da yawa kuɗaɗen da ya tura a wannan watan, sai ce to ya canza niyansa, dama ya taimake su ne kawai.
A wannan maganar banza ne.
Sai ce shi duk kuɗaɗen riban ya mai da shi kamar ya ba su.
A maganar banza ce. Ya yi haƙuri da Allah, yanzu kuɗin riba ne zai ware ya wancan.
A dama kuɗaɗen ya riga
Ai kuɗin shi ne ya riga ya bayar.
Eh.
Ya bayar da kuɗinsa.
Na'am.
Kana da kuɗi da na riba da ba na riba ba.
Na'am.
Sai ka ɗauki, kana da 1 billion a account.
Na'am.
Sai ka ɗauki miliyan 100 sai kai hidiman rayuwa da shi, ka ba wannan, kai hidiman addini, kai abubuwa. Bayan nan sai ka sami fatawa cewa kuɗin riba za ka iya ware shi ka bayar a asibiti, drainage, man diesel ɗin gidan marayu da sauransu.
Na'am.
Sai ka ce to kuɗaɗen can da na bayar a cikin kuɗinka kuma ka lissafa miliyan 50 na riba ne.
Eh. Na'am.
Sai ka ce kuɗaɗen can da na bayar na canza niyya, ya koma cikin miliyan 100 can, an cire miliyan 50 na kwafarin wannan, su kuma 900 na suna account.
Eh.
Wannan maganar banza ce.
To sai ya sake fasali.
Ai kawai yanzu zai kwashe kuɗin riban nan daga cikin kuɗinsa, wancan niyyar ba za ta canju ba. Yawwa, ka gaya masa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum.
Ya ce kuma zai yadda, to mun gode wa Allah.
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Malam, kamar maganar da kai cewa idan mutum bai jin larabci bai shiga sahun malamai ba. To yanzu duk wanda bai jin larabci ba za a kira shi malami kenan ba?
Na?
Wanda bai jin larabci bai shi.
أشهد أن لا.
أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ya ce wai na ce wanda baya jin larabci ba zai zama malami ba. To wanda yake jin larabci ya zama malami kenan? Haba akramakallah. Ai ka sami khalq ne tsakanin sharaɗi da hukunci. Akwai bambanci. In na ce wanda bai ci JAMB ba, ba zai shiga jami'a ba. Shin mafhumul mukhalafan sai yana nufin wanda ya ci JAMB ya shiga jami'a kenan? A'a, ya zama qualified dan ya shiga jami'a. Amma baya nufin akasi shi kuma ya zama abin. Wanda baya tafiya ba zai kasru ba. Wanda baya tafiya ba zai kasru ba. Shikenan da mutum ya fara tafiya ya zama yana kasru kenan? A'a, ya zama ya cika sharaɗin yin kasru. Amma baya nufin da ka kama tafiya shikenan ka fara sallan kasru, sunanka mai sallan kasru. Koko wanda bai da 5 credits ba zai shiga jami'a ba. In ka sami 5 credit shikenan kana jami'a? A'a, in ka sami 5 credit ka zama mu'ahhal. Mu'ahhal wato ka zama kana da qualification ɗin shiga jami'a, amma baya nufin ka zama ɗan jami'a. Ina fata an fahimta. Wannan maganan kasur ɗin ya tuna min wani abu, kuma ina roƙon a yi haƙuri in yi wannan bayanin don wasu sun roƙe ni. Duk da na shayi, amma dai sun ƙara roƙo na kan in yi, kuma muhimmi ne. Wannan matsalan tana buƙatar natsuwa a fahimce ta. Kuma duk wanda ya maka fatawa da saɓanin wannan to ba malami ba ne. Masu haɗa sallah a cikin jirgin ƙasa magriba da isha'i, isha'in su bata yi ba. A hanyar Kaduna da Abuja. Masu haɗa sallan magriba da isha a cikin jirgin sama, isha'in su bata yi ba. Kun fahimce ni? Da yawa, da yawa suna fahimtar wannan matsalan a babin haɗa sallah ne. Ita kuma matsalar ba matsalar babin haɗa sallah ba ne, matsalar lalura ne. Lalura. Ina fatan mun fahimta, lalura ita take sa abin hawa na tafiya, kana tsoron fitan lokaci, sai ka kalli duk inda ka yi ijtihadin kallon alƙibla, sai ka kalli duk inda ya samu ya yuyu ka yi sallah, ko da baka kallon alƙibla, ko da baka dawwama cikin kallon alƙibla daga fara sallah zuwa idar da sallah ba. Saboda lalura, muhimmancin lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To saboda wannan muhimmancin tsoron fitan lokacin, to in kaga lokacin zai fita, to sai kai wannan sallah. Ina fatan mun fahimta. Da yawa daga malamai, da malaman malikiya ba su yadda ba, to amma da yawa daga malaman malikiya ma yanzu na zamani su ma sun yadda da wannan fatawan. So ba matsalan haɗa sallah ba ne. Inda jirgin ku zai taso daga Kaduna, ana zuwa Jere sai ya tsaya minti 15 yana tsaye. Ku ji wannan magana, minti 15, ƙarfe 6:40 yana tsaye. In kuka haɗa sallah, sallar ku tayi. Ina fatan mun fahimta. Kuka nemi alƙibla, kuka sami alƙibla, kuka haɗa sallah, sallar ku 100% ta yi. Kuka yi magriba raka'a uku, kuka yi isha'i raka'a biyu, 100% ta yi. Ba malamin da ya ce ba ta yi ba a duniya, ko ɗaya, ijma'an. Amma tana cikin tafiya jirgin, to ba za ka yi sallah ba sai inda lalura. Ina fatan mun gane, dan me ba za ka yi sallah ba sai inda lalura? Saboda ba za ka iya samun alƙibla ba, kuma ba za ka iya dawwama a alƙibla ba.
Su kuma biyun nan sharaɗi ne na sallah, sallar farilla. To don haka ita kuma lalura ba a sauka a kanta sai idan wato tana tashi duk lokacin da ba bukatanta, shine tuqaddaru bi qadri haɗin nan. Sai ya zama magriba ta yi, kuna cikin jirgi, za ku yi sallah. To a nan sai kuna tsoron kanku saukan muhtarin magriba ya fita, to sai ku yi magriba. Idan kuka sauka ai lokacin muhtarin isha'i ya shiga, don haka ita isha ba ta da laluran a yi ta ba a kallon alƙibla. Ina fatan mun fahimci wannan hukuncin. Ba ta da wancan laluran na magriba cewa kana tsoron fitan lokaci yasa ka yi magriba duk da baka kallon alƙibla. Ita ba ta da wannan laluran a lokacin, dan muhtarin nata ma bai shiga ba ma, balle kana tsoron fitan shi sai ka haɗa sallah sai ka yi ta. Don haka wajibinka ka jira lokacin ta fita. Da a ce ba Abuja za ku zo ba, Lagos za ku. Jirgin ku ya taso da Kaduna, ba zai tsaya ko ina ba sai Lagos, kuma ba zai isa Lagos ba sai ƙarfe 2 dare ko 3 dare. In ka haɗa sallan magriba da isha jirgi na tafiya, sallan ka tayi. Ina fatan mun fahimta. Jirgin ku ya taso daga Kaduna ƙarfe 5, ba zai isa Lagos ba sai ƙarfe 3 dare. Sai ƙarfe 6:30 magriba ta shiga, sai kuka tashi kuka yi sallan magriba da isha kuka haɗa, 100% yayi. Ina fatan mun fahimta. A wajen jamhurin malamai, wanda zaka iya cewa ma shine kauli yanzu a wannan zamanin da kusan babu saɓani a kansa. Sallar ku ta yi. Don mene? Don ba za ka sauka ka sami sharaɗin sallan isha'in ba har muhtarin ta ya fita. Duk da wani zai ce maka ka jira har lokacin ka ji tsoron fitan muhtarin tukuna sannan kai, amma dai duka wannan maganar bai taso ba. In ka haɗa sallah a wannan lokacin sallar ka ta yi. Amma idan za ka sauko cikin muhtarin isha'i, za ka iso ka sauka a ƙasa ka kalli alƙibla kai sallah, to lalurar da za ta sa kai sallar isha a jirgi ba da haka ba za ka yi. To amma jahilci da ƙarancin fahimtar addini sai ya sa mutane kawai sun san hukuncin jam'i da ƙasru, sai in ka zo ka ce musu a'a kar ku yi ƙasran wa jam'an, sai su ɗauka karatunka ne bai kai ba, ko ba ka yadda ne a yi jam'i akan tafiya ba. Wani malami ne ya ce ba za a yi jam'i cikin tafiya, babu shi. Ko malaman malikiyya sun yadda idza jadda fi sairi ya haɗa jam'i, ko kawai sun ce dai idan mutum ya sauka ne, suka ce a lokaci ko ba zai tashi ba sai bayan fitar lokaci ko makamancin wannan, shine ba zai jam'i ba, nan ne ake da saɓani. Amma ai jam'i ana cikin tafiya ijma'i ne, ijma'an ne, in kana cikin tafiya za ka iya haɗa sallah, babu saɓani cikin wannan. To amma in jirgi na tafiya ba za ka iya samun alƙibla ba, to ba za ka yi sallah ba sai da lalura. To idan laluran magriba na tsoron fitan lokacin ta ya same ka, za ka yi sallar magriba a lokacin. Amma in za ka sauka a jirgi ƙarfe 7 ko 8 a muhtarin isha'i, to ba za ka isha ba ita. Za ka jira in ka sauka sai ka isha'i. Duk maganar ɗaya ce, ana nufin dai kana tafiya a wani abu da yana tafiya ba za ka iya samun alƙibla kuma ka dawwama alƙibla ba. Idan da in ka sami alƙiblan za ka iya dawwama. Yanzu wanda suke tafiya a jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja, ko da yaushe in ka lura za ka san inda suke kallo dai. Kana sauka a tasha, kana sauka a tashan jirgin ƙasan Kubwa, ka duba ga ina ne alƙibla, za ka ga bayan inda ka fito ne alƙibla a nan wajen. Ban san ko an fahimta ba, inda jirgin ya baro nan ne alƙibla. Ma'ana ba dole alƙibla suka kalla ba, suka yi wannan sallan a halin lalura. To inda da lalura ba komai za a iya wannan sallan. Kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da haka, ina yawan faɗa wa mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallan farilla akan abin hawa ba, duk da yana da nafila. Zai yi ta nafila, amma da an ce lokacin farilla yayi zai sauka daga abin hawa yayi sallan farilla a ƙasa. Wannan yasa malamai suka ce fuskantar alƙibla lokacin da za a fara sallah da dawwama akan alƙibla a cikin sallah farilla ne ga wanda yake sallan farilla, sharaɗi ne. Fi'lan ma'a zikri wal qudra.
Ko idza zakara wa qadara, ko ba haka ba? To dan haka dai ala kulli halin, wato yin wannan sallan ka haɗa su a lokacin da isha bata zama lalura ba, to kayi sallan lalura. Kwatankwacinku, walillahi almasalul ala, mai jin yunwa da yunwa zai kashe shi, da abokinsa da ya ci abinci ya ƙoshi baya cikin tsoron yunwa, sai a kawo wani abu da bai halatta wa, ba zan ba da misali saboda sallah ake misali, ba zan ba da misali, ba zan ambaci misalin ba, amma sai a kawo wani abinci da bai halatta a ci ba, sai mai jin yunwa ya ci, ya gayyaci wancan ya taya shi ci, saboda ita isha'i sharaɗinta ta zama lalura bai hau kanka ba. Ita wannan kayi ta don lalura ne. Ina fata mun fahimta. To da Allah wannan ka'idan mu gane shi, idan kuma da wanda bai gane ba, to abini bashi ran Asabar sai ya tattauna da ni ya ce akramaka Allah ban yadda da kai ba a maganan nan, sai ya bayani, sai ya yi bayani. Amma ina so in gaya maku wannan ba matsalan saɓani tsakanin malamai ba. Duk wanda ya maka fatawa ba wannan ba, to bai tasawurin matsalar ba, bai gane matsalan a fuskanta ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا.